A jawabinsa bayan gudanar da taron, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya yaba wa kwamitoci da suka shirya wannan taro bisa aikin madalla.
Dama tafiya ta gaji haka, a kowane lokaci a yi gyara, domin don tuwon gobe ne ake wanke tukunya. Kuma wannan aiki da muka yi, na tabbatar cewa bayan godiya da kuma amincewa da kyautatawa da waɗancan shugabanni suka yi, mun kawo waɗansu katakan sababbi bisa tsarin mulkin jam'iyya waɗanda za su gudanar da wannan jam'iyyar mu kai ta ga nasara cikin ikon Allah. A yanzu yau an zo ga matuƙa a irin wannan, daga gunduma zuwa local government zuwa jiha. Muna da mutanen da na tabbatar zakakuran mutane ne za su ja jam'iyyar APC mu kai ta ga mataki na gaba, wanda shine mu yi ta ja, mu yi ta ja daga nan har illa masha Allah.
Shi ma a jawabinsa, sabon zababben shugaban jam'iyyar APC a jihar Gombe Muhammad Dantata Indus, wanda ya fito daga karamar hukumar Kaltungo, ya bayyana godiyarsa da kuma ƙwarin gwiwar gudanar da wannan aiki.
Za mu yi haƙuri idan aka taka sawunka a bisa ka'ida, sai dai ka yi haƙuri, domin dokan fati za mu bi ta, za mu kuwa yi biyayya da shugabanni na gaba, za mu yi biyayya da mai girma gwamna, za mu yi biyayya da tsari da duka da za a kawo saboda gudanar da aikin fati.
A nata ɓangare, Hajiya Aishatu Jibrin Dukku, tsohuwar 'yar majalisar wakilai mai wakiltar Dukku da Nafada, ta bayyana cewa
Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, a bi liman ko a canza masallaci. A sani cewa duk inda ka juya nan ne za mu bi mai girma. Sannan muna jaddada goyon bayanmu da cewa shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu shine kaɗai tilo guda ɗaya wanda mu muka sani da zai yi takara a shekara mai zuwa na zaɓen shugabancin ƙasarmu Najeriya.
Wannan taro dai an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin wasu kwamiti da suka shirya, inda kuma kwamishinan kuɗi na jihar Gombe Muhammad Gambo Magaji ya bayyana cewa an bi ƙa'idoji wurin gudanar da wannan taro.
An bi ƙa'idoji na party, an bi ƙa'idoji na constitution, an bi ƙa'idoji na INEC. Kuma mutanen INEC da kowa sun tabbatar da cewa abin da muka yi yau daidai aka yi shi kuma akan ka'ida.
An cashe da waƙoƙin Bola Tinubu a yayin taron da ya gudana a ɗakin taro na stadium ɗin Pantami da ke Gombe.
Olórí ìhìn rere, olórí tí ń ṣe rere, olórí tó fi wá fèrè, aṣíwájú tó fi wá fèrè, jàgàbá tó fi wá fèrè, Yarabawa Hausawa, na ce Asiwaju tuta.
Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga jihar Gombe a Najeriya.